ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Mulk. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Tattaunawa da 'yan wuta ko martani da mala'iku suka yi ma 'yan wuta gaba ga shiga cikin azabar Allah. Allah ya ce duk lokacin da aka ɗebi 'yan wuta za a zuba su a cikin wuta, masu gadin gidan wuta za su tambayi 'yan wuta. Wannan al'amari da ya ja ku ya kai ku ya zama sanadiyar shiganku gidan wuta, dama ba a zo an yi muku bayani cewa wannan al'amari zai iya kai ku zuwa ga azabar Allah ba? ‘Yan wuta da su amsa su ce an gaya mana. Da su amsa su ce an gaya mana. Mun karanta ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani. Duk lokacin da za a azabtar da wani, wallahi sai an tambaye shi kafin a fara mishi azaba. Wannan laifi da kai wadda ya zama sanadiyar azabtar da kai, dama baka san cewa zai zama sanadiyar azabtar da kai ba, sai ka ce eh Allah na sani. Awalam ta'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Lokacin da aka iso da 'yan wuta bakin wuta, an buɗe wutar kafin su shiga wuta, sai an sake musu wannan tambayar a tsaye a bakin wuta. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, manzanni ba su zo muku ba daga cikinku, ma'ana ba a turo manzanni daga cikinku da suka zo suka karantar da ku ayoyin Allah, suka muku bayani game da azabar Allah, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suka gargade ku game da bala'in wannan ini ta alkiyama, ba a muku wannan bayanin ba? Kalubala, yan wuta su ce duka an mana. Jama'a mun fahimta? To ga yan wuta a nan, kalubala qad ja'ana nadhirun. Duk tambayan da aka musu akan abin da ya afkar da su cikin azabar Allah, sukan ce gaskiya ne, qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabana, muka ƙaryata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce ƙarya ne, Allah bai saukar da komai ma kowa ba, in antum illa fi dalalin kabir. Suka ma ce wa manzannin ba a cikin komai kuke ba face bata mai girma. Sun ƙaryata, sun musanta duk abin da Allah ya taba aikowa, sannan sun ce wa manzannin Allah a cikin bata suke. Wa qalu, sai su ce law kunna nasma'u aw na'qilu, inda mun kasance muna ji ko muna hankalta, ma kunna fi ashabi sa'ir, Da ba mu kasance a cikin 'yan wuta ba. Wannan na daga cikin kalmomin da 'yan wuta za su tabbatar da shi makansu cewa ba su ji, ba su ji. Dukkan wa'azi zai ma wa mai sauraron wa'azi ne amfani kafin mala'ikan mutuwa ya cin mishi. Idan ka mutu, kai ai wa'azi an gama da kai, saura ka je ka ga aikin da ka aikata. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗan adam ya mutu, ababa uku sukan mai rakiya zuwa makabarta. Annabi ya ce iyalansa sukan mishi rakiya. Wataƙil ‘ya'yanka da su bi ka, wataƙil ƙannenka da su bi ka, yaran da ka goya duka da su raka ka makwancinka, dukiyarka za ta je, ma'ana in kana da bayi, bayin da su maka rakiya, wataƙil a cikin tawagar har ma da motarka za a je makabartar. Annabi ya ce da iyalanka da dukiyarka da su dawo. Annabi ya ce abu na uku da zai ma rakiya aikinka. Annabi ya ce shi wannan aikin da shi za ku zauna a can. Allah ya ce fa'atarafu bi dhanbihim, sun yi itirafi da zunubansu, sun tabbatar ma kansu da laifuffukansu, ayyukan da suka yi wadda ya jefa su a cikin azabar Allah. Allah ya ce fasuhukan li ashabis sa'ir, tir nisantar rahamar Allah ta tabbata ga 'yan wuta, inji Allah. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Yau za mu tashi a farkon aya ta 12. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
To bisa tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara na Alkur'ani, duk lokacin da aka yi magana na fajirai kafirai, to idan aka wuce kuma sai a zo magana akan waɗanda suka yi ɗa'a ma Allah. Idan aka yi maganan 'yan wuta, in an gama kuma sai a zo a yi maganan 'yan aljanna. Idan an faɗi tafarki na ɓata, kuma sai a zo a faɗi tafarki na shirya. Allah ya ce, innal ladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi, lallai waɗanda suke tsoron ubangijinsu a cikin zuciyarsu. Yakshawna rabbahum bil ghaibi ay yakshawna rabbahum fi khalawatihim, lokacin da suke su kaɗansu haka suke tsoron Allah. Jama'a mun fahimta? Kar ka zama a masallaci ne kake rikidewa ka zama mutumin kirki. Kar ka zama a wajen tafsiri ne kake rikidewa ka zama mutumin kirki. Kar ka zama lokacin da za a tafi wani hidima na addini a nan kake rikidewa ka zama mutumin kirki. Ka zama mutumin kirki yadda ake ganin kamar a masallaci, a ce a cikin gidanka haka kake, kai mutumin kirki ne. Lokacin da ka keɓance kanka kai kaɗanka, ka zama haka kake da tsoron Allah yadda kake bayyana a cikin masallaci. Jama'a mun fahimta? Innal ladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi, Allah ya ce waɗanda suke tsoron Allah a cikin zukatansu, waɗanda suke tsoron Allah daga shi sai su, ma'ana lokacin da suka keɓanta. Allah ya ce lahum magfiratun, irin waɗannan bayi suna da wata babbar gafara da Ubangiji zai musu, wa ajrun kabir, Allah ce da wani babban sakamako shine gidan aljanna da kuma samun yardan Allah. Jama'a mun fahimta? Babu abu mafi tsada da mutum zai samu yayi ado da shi a musulunci kamar tsoron Allah. Babu wani abu da zaka ma kanka ado da shi wallahi kamar tsoron Allah.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adamu, ba mu ba kenan? Allah ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum warisha. Allah ya ce na muku baiwa, na muku gata. Allah ya ce na muku babban kyauta. Allah ya ce na ba ku tufafi wadda za ku dinga rufe tsiraicinku da wannan tufafin, warisha. Allah ya ce kuma na muku kyauta da kayan ado wadda za ku dinga kwalliya da shi. Ai yar ciki da wando sun isa rufe tsiraici. In ka ga babbar riga ado ne kawai.
Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adamu, kad anzalna alaikum libasan, Allah ya ce na muku rufin asiri, na ba ku sutura wadda za ku dinga rufe tsiraicinku da shi, warisha, Allah ya ce na ba ku tufan da za ku yi ado da shi. Duk inda ka ga alkyabba, ai ado ake yi da ita. Ya bani Adama, ya ku ‘yan Adamu, kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, na muku baiwa da sutura wadda za ku rufe tsiraicinku da shi, warisha, Allah ce na muku baiwa na kayan ado. Allah sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Allah ce amma ku yi ado da tsoron Allah yafi kowane irin ado. Allah ce ku yi ado da tsoron Allah. Duk yadda ka zama ma'abocin ado, in kai ba mai tsoron Allah ba ne, ka jika baka matse ba. Jama'a mun fahimta? Tsoron Allah shine mafi alkhairin abin da bawa zai yi ado da shi, sannan kuma ya samu tsira, kuma ya samu nagarta ta har abada. A suratu Qaf Allah na ba da labarin ɗan aljanna, ya ce wa uzlifatil jannatu.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء
Man khashiya ar-rahmana bil ghaib.
منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allah ya ce wa uzlifatil jannatu, ay wa qurribatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Allah ya ce za a kusanto da aljanna dab da 'yan aljanna, ghayra ba'id. Allah ya ce babu rata tsakanin su da ita. Sai Allah ya ce musu haza, ai tunda aka ce haza kaga abin ayyana kusa ne. Haza ma tu'aduna likulli awabin hafiz. Allah sai ya ce wannan gida ta aljanna ita ce muka alkawarta ta, muka yi tanadinta likulli awabin hafiz, ga duk wani bawa mai yawan mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, mai yawan tuba ga Allah, hafiz, mai kiyaye dokokin Allah. Kamar wani ne ya ce Allah to waiwaye shi, ya ce man kashiyar rahmana bil gaibi, wanda yake tsoron Allah tsakaninsa da Allah. Idan yana gona haka yake, idan yana tafiya a mota haka yake, idan yana ɗakinsa shi kaɗai haka yake. Man kashiyar rahmana bil ghaib, wanda yake tsoron Allah lokacin da yake cikin kaɗaitaka, waja bi kalbin munib, kuma ya zo ma Allah da kubutacciyar zuciya mai komawa zuwa ga Allah. Allah sai ya ce musu udkhuluha bisalamin, ku shiga gidan aljanna cikin aminci. Zalika yawmul khulud, yau ne ranar dawwama, in kun shiga kun shiga kenan har abada. Lahum ma yasha'una fiha, Allah ya ce suna da duk abin da suke so a gidan aljanna. Waladaina mazide, Allah ya ce kuma akwai ƙari da damu musu a gidan aljanna. Amma su waye? Man kashiyar rahman bil ghaib. Allah ya ce waɗanda suke tsoron Allah lokacin da suka kaɗaita, ai shine gaskiyar tsoron Allah. Waɗanda suke tsoron Allah lokacin da suka kaɗaita, Allah ce su ne za su rabauta a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Ka zan mai tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah a cikin jama'a da lokacin da ka kaɗaita. Shi kuma Allah a bisa tsarinsa, sunnarsa wadda ba ta canzawa, shine Allah yana da jarrabawa. Allahu akbar. Ka san lokacin da ya yi doka akan haramcin yin farauta lokacin da mutum ya shiga ihrami, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la taqtulu sayda wa antum hurum, kar ku kashe abin farauta lokacin da kuka shiga ihrami, kuka yi niyyan aikin haji ko aikin umra. Allah ce banda farauta, ko da ka ga abin da kake buƙata, ko baru ne baka isa ka harbe shi ka buge ba. Allah ya yi doka, ya hana, ya hana. To wannan doka da Ubangiji ya yi, wallahi sai ya ma sahabbai jarrabawa.
Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
To kaga yayi doka, ya ce kar wani ya kuskura ya far ma abin farauta a lokacin na cikin ihrami. Allah sai ya ce musu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd. Allah zai muku wani jarrabawa akan farauta. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, ababan farauta wadda in ka shiga jeji za ka yi farautar su sai ka yi sati baka samu ba, kana cikin tafiya zai zo yana gogan hannunka yana wucewa. Tanaluhu aydikum, hannunku zai iya taba abin farautan bai gudu ba, wa rimahukum, mashinku zai iya taba abin farautan bai gudu ba. Allah ya ce liya'lama man yakhafuhu bil ghaib. Allah ce zan ga wa yake tsoro na daga ni sai shi. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah ce zan muku wannan jarrabawan ne don na ga wa yake tsoro na ba a cikin mutane kawai ba, daga shi sai shi yana iya kiyaye dokokina. Allah ce zan muku wannan jarrabawa. Wallahi jama'a, sai da aka wayi gari idan an shiga ihrami, an ɗauko harami, za a je a sauke aikin haji ko umra, dabbobin farauta wadda in ka samu ɗaya kayi kuɗi, haka zai zo yana goganka yana wucewa. Allah ce za mu yi muku jarrabawa. La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum, hannunku zai taba shi, mashinku zai taba shi. Liya'lama Allahu man yakafuhu bil ghaib. Allah ya ce don Allah ya san wa yake tsoron sa a zuci. Ba shi ba ne a nan ya ce innal ladina yakshawna rabbahum bil ghaibi. Masifar da wallahi har waɗansu daga cikin ɗaliban ilimi suka faɗa ke. Da dai iskanci iskanci, sai an tafi bayan gari, sai an tafi ina ne, sai an tafi ina ne. To ka duba wannan jarrabawar, yanzu sai ga waya a hannunka, duk fitsarar duniya a ɗakin ka da ka kunna ka gani. Haka ne ko ba haka? To da ka samu wani zai ma tashi yayi wa'azi, yayi nasiha akan tabarruj, yayi nasiha akan kaya da ake fita da su ba kyau, amma zai koma ya buɗe wayansa ya kalli bulufin ko wani abu. Da wadda ke kallon bulufin ko yake kallon fina-finai na batsa a wayarsa, meye bambancinsa da mai zuwa bayan gari? Babu. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa? Jarrabawa ce. Kana juyawa sai ka juyo kan wata baɗala. Jarrabawa ce. Kana dannawa kana kallo. To yin tsoron Allah ka ya fito fili. Jama'a mun fahimta? Haka Ubangiji yake. Kuma waɗannan zunubul khalawat suna daga cikin laifuffuka mafiya haɗari akan musulmi, musamman ga wadda ya bayyanar wa jama'a shi mutumin kirki. Jama'a mun fahimta? Idan mutum gama garin mutane ne, annabi ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Kowane mutum daga cikin al'ummar mu in dai bayi bayyanar da sabon Allahnsa, Allah zai iya mishi afuwa akan laifi, sai dai wadda suke bayyanarwa. To amma daban ne da wadda ya bayyana ma duniya shi mutumin kirki ne, amma daidai yake da waɗansu fasikan a ɓoye. Hadisin Sauban, al-Imam Abu Dawud ya fidda hadisin, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanatin ka amsali jibali tihamata biban. Annabi ya ce wallahi dangane zan san su waɗansu mutane a cikin al'ummata. Annabi ya ce in na gansu dangane su, ya'tuna yawmal qiyamati bi hasanat, za su zo da ayyukan arziki, ayyukan ƙwarai ranar alkiyama. Annabi ya ce ka amsali jibali tihamata biban, kai ka ce manya-manyan duwatsun tihama ne farare kal. Annabi ya ce haka mutum ɗaya zai zo da curin manyan ayyuka na alkhairi kamar manyan duwatsu. Fayyaj'aluha Allahu Haba'an mansura. Allah sai ya kaɗe aikin ya lalata shi, sai ya zama ƙura, sai ya watsi, yadda ake ma waɗanda suka yi shirka da Allah. Faja'alnahu haba'an mansura, aikin sai a lalata shi, a daidaita shi. To waɗannan ma idan sun zo da nasu, Allah sai ya lalata aikin, sai ya tarwatsa aikin, aikin sai ya lalace. Gashi an zo da shi, gashi kuma ya lalace a filin alkiyama. Fakala Sauban, sai Sauban ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, sifhum lana, jallihim lana. Ya ce, ya manzon Allah, sifanta mana su, fayyace mana halin waɗannan mutanen dalla-dalla, Allah na kuna minhum wa nahnu la na'lam, don kar mu zam irin su mu sani ba. Fakala alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce, amma innahum ikwanukum. Ya ce, kai ka ɗauka waɗansu bare ne a can? Annabi ya ce, ai ‘yan uwanku ne, wa min jildatikum, jinsin ku ɗaya, wa ya'khuzuna min al-layli ma ta'khuzun. Annabi ya ce har sukan yi qiyamul layli yadda kuke qiyamul layli, walakinnahum, sai dai su, idza khalau bi maharimillahi, daga inda suka keɓe ga su ga sabon Allah, in tahakuha, annabi ya ce sai su tsunduma cikin sabon Allah. Amma lokacin da suke bainar jama'a, iya abin da suke nuna wa mutane salah, iya abin da suke nuna wa mutane alkhairi, amma me ke faruwa da su? Suna keɓanta da sabon Allah. Ai mun karanta hadisin wannan malami da annabi ya ba da labarinsa a cikin Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fi hadisi, wanda za a je da shi wuta, a jefa shi a wuta. Yuja'u bir rajuli yawmal qiyamati, za a zo da wani mutum, annabi ya ce ranar alkiyama, fa yulqa fin nari, sai a jefa shi a wuta, fatandaliqu bihi aktabuhu, idan ya fada sai cikinsa ya fashe, kayan cikin sai ya taru a ɗaya, sai ya mai turki, ba zai iya jan kayan cikin ya tafi da shi ba. Fa yaduru biha kama yaduru al-himaru bi rahahu, sai yayi ta kewaye kayan cikin yadda jaki ke kewaye injin mazarƙwaila. Fa yajtami'u ahlun nari alaihi, ‘yan wuta sai su yi tunturundo a kan shi, su ce, ai fulan, algafarta mana, alasta kunta ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, ma sha'anu? Da su ce, me ya faru mana? Ba kai ne kake umurtan mu da alkhairi, kake hana mu mummunan aiki ba? Kala bala, sai ce haka ne, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati, ina umurtan ku da alkhairi, ya ce ba na yi, wa anhaakum anil munkari wa atihi, duk abun da nake muku wa'azi ba kyau, ni ina zagayawa na yi abun, ina dai gashi a wuta. Ba fa wa'azin ne bai daidai ba, su ma ƴan wuta sun ba da shaida, ya umurce su da alkhairi, ya hana su mummunan aiki, me ya kai shi wuta? Shi da kansa ya ba da amsa, ya ce abin da nake cewa ku yi ba na yi, abin da nake hana ku ba na hannuwa. Jama'a mun fahimta? Wannan shine tsoron Allah. Ka zan mai tsoron Allah ciki da bai, ka zan mai tsoron Allah ciki da bai, ka kiyaye dokokin Allah, ka yi da'a ma Ubangijinka. Allah ya ce innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaib, waɗanda suke tsoron Allah a keɓe, lahum magfiratun, suna da wata gafara, wa rizqun kabir wa ajrun kabir. Allah ce da wani babban sakamako ranar alkiyama. Allah ya sa mu a cikin su. To sai Allah ya ce
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya ce wa asirru qaulakum, ku sirranta zancenku, a wajharu bihi, ko ku bayyanar da shi, innahu alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne game da abin da ke cikin kirazan mutane, abin da ke cikin zukatan mutane. Shi Allah da abin da ka faɗa a laspika da abin da ka je ka faɗa a kunnen wani, abin Allah duka ɗaya ne.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Allah ya ce sawa'un minkum, daidai ne a tsakaninku, man asarra alƙaula, wadda ya sirranta maganansa, aka ja gefe aka koma aka je aka tattauna ƙasa-ƙasa, man asarra alƙaula wa man jahara bihi, da wadda ya fito ya faɗa a fili, Allah ya ce duka ɗaya ne.
Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli, da wadda sai da dare ya tsala ya je yayin shegantakansa, wa saribun bin nahar, da wadda ya bi bakin titi yana yi. Allah ya ce ni duk ɗaya ne a waje. Abinda waɗannan ayoyi suke nuna mana shine duk abin da za ka yi kasan Allah yana ganin ka, Allah na sani da abin da kake. Kar ka ɗauka abin da ka yi a ɓoye da abin da ka yi a bayyane suna da bambanci abin Allah. Matsalar shine mutanenmu sukan ɓoye wa mutane kar su gani, su je su yi abin a ɓoye, tare da cewa shi mai wuta da aljannan da abin da yake ɓoyen da abin da yake bayyanan ɗaya ne, wadda kuma ake ɓoyewan shi kuma bayi da wuta bayi da aljanna. Ba ɓata lokaci ba ne? Ka ɓoye ma wadda ba abin da ya iya da kai. Idan ranar alkiyama Allah ya ce ka tafi aljanna, duk duniya akwai wadda sai ce ka tsaya? Annabi ya ba da labarin wata karuwa ta gama galantoyinta gaba ɗaya, karuwanci ya kare. Wata rana kishi ya dame ta, sai ta tafi bakin wata rijiya, ta je ta daddafa ta daddafa, sai ta sa irin kwabashin ɗinta, sai tana ɗebo ruwan tana sha. Ka san dai karuwa aka ce ta je shan ruwa da kanta, ai karuwanci ne kare. Ya kare. Inda tana ci, ai ta wuce ta je rijiya ɗiban ruwa da takalmi ta sha. Bayan ta sha ta fito, sai ta ga kare yana lasan danshin bakin ruwa. Sai ta ce kai, watakila abin da ya kawo ni bakin rijiyar nan shi ya kawo karen nan. Shi ma sai ta koma, sai ta ɗebo, sai ta shayar da karen. Ubangiji sai ce duk abin da ta yi mun yafe mata. Allah ya ce a sa ta a cikin 'yan aljanna. To akwai wadda ya isa ya ce ma Allah akan ruwa? Akwai wadda ya isa? Babu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a tambayansa dan me. Ku ne za a tambaye ku dan me. Yanzu akwai da sai ce Allah dan me yasa ya ce magariba mu yi raka'a uku, isha'i mu yi huɗu? Akwai kai yanzu kai ka san dalilin da yasa aka ce ayi uku? An ce kai ne kawai dole kai, in baka yi uku ba kuma bai yi ba, in kai huɗu bai yi ba, in kai biyu bai yi ba, da asuba kuma ya ce biyu yake so. Ka isa ka ce dan me? Ba zai yiwu ba. Duk abin da Allah ya zartas, wannan abun shine zartacce. To Allah masani ne akan kowane irin al'amari. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah ya ce daidai ne tsakaninku wanda ya sirranta zancensa, wanda ya ɓoye zancensa ya sirranta ko ya bayyanar da shi, wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar, da wanda yayi shi a cikin dare ya buya ya aikata, da wanda ya fito fili yayi. Allah ya ce duka ɗaya. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Allah ya ce wa in tajhar bil qawli, in ka bayyana magananka a fili yadda duka duniya za su ji, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Kasan Allah ya san abin da aka sirranta, ya san ma abin da ke cikin zuciya wadda ba a faɗa ba. Abin da muke faɗa, ina ce kowa yana ji. Allah ya ce to inda za mu koma gefe da arama mu yi wani magana, ya sani. Allah ya ce kai ba abin da za mu faɗa ba, abin da yake rankan ma da kake so ka faɗan ba ka faɗa ba, Allah ya ce ya sani. Ya kamata mutum ya zama mai tsoron Allah ko bai kamata? Ya kamata. Ka sani duk abin da muke yi Ubangiji yana gani. Duk abin da muke yi Ubangiji yana gani. Duk abin da muke yi Ubangiji yana ji kuma yana gani, kuma yana nan a madakata, yana jiran kowa. Allah yana jiran kowa. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka na nan a madakata, kowa zai je ya samu Allah. Wa indahu mafatihul ghaib.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Wa indahu mafatihul ghaib, duka mabudai taskoki na gaibi abun Allah shi kadai suke, la ya'lamuha illa huwa, banda shi ba wanda ya sani, sai kawai wanda ya tsinkayar da shi daga cikin manzanninsa. Shi yasa kaji annabi ke gaya mana a ƙarshen duniya za a yi kaza, za a yi kaza, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Wannan Ubangiji ya sanar da shi. Jama'a mun fahimta? Idan ba a sanar da shi ba zai iya sani da kansa? Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah ya san duk abin da ke bayan ƙasa, Allah ya san duk abin da ke cikin teku a cikin ruwa. Akwai wanda ya haɗa ilimi da Allah? Wallahi kai a cikin gidan kama yanzu haka akwai wani abu a ɗakinka baka san da shi ba. Abubuwa da yawa suna faruwa a gidanka baka sani. Wa ya'lamu ma fil barri, duk abin da ke faruwa akan tudu a bayan ƙasa Ubangiji ya sani. Ba wani motsi, duk kankantar motsin da za a ce wannan motsin ya faku wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal bahr, haka cikin teku, duk abin da ke faruwa a cikin teku Ubangiji ya sani. Wa ma tasqutu min waraqatin wala habatin fi zulumatil ardi wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ba wani ganye da zai tsinke daga jikin bishiya ya faɗi duk girman jejin illa ya'lamuha, face Allah ya san tsinkewan ganyen kuma a jikin wace bishiya ya faɗi kuma da inda ya faɗi. Jama'a muna fahimta? Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wani fallan ganye da zai faɗi illa ya'lamuha, face Allah ya san da shi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wani ƙwaya a cikin duhun ƙasa face Allah ya san da shi. Ka je ka siyo gero ko shinkafa, kana tafiya sai yara su ce malam buhun ya huje yana yoyo. Duk geronka da ya zube kowane ƙwaya ɗaya Allah ya san inda ya faɗi. Amma kai baka isa ka ce zaka bi ka gano inda kowane ƙwaya yake. Wala rafin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ce ba wani ɗanyen abu ko bushashe ba ma an san shi ba, Allah ya ce yana rubuce a cikin littafin Lahul Mahfuz. Ka san ai ba za a rubuta abu ba sai an san da shi. Allah ya ce to ba ma mun san shi ba ne kawai, mun ma rubuce wannan abu. Duka wannan Ubangiji na bayyanar da ƙarfin iliminsa akan komai da kowa. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani
في شأن ولا تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Sake ayan.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Na'am. Wa ma ya'zubu an rabbika
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma takunu fi sha'ani, ba za ka samu kanka a cikin wani al'amari ba. Takara ka shiga na siyasa, goyon baya kake yi, harkar noma ka fara, harkar kiwo ka fara, noma kake yi, neman aure kake yi, aikin ofis ne, jarabawa kake yi. Wa ma takunu fi sha'ani, Allah ya ce ba wani sha'ani, wani al'amari da za ka samu kanka a ciki. Wa ma tatlu minhu min qur'ani, kuma ba za ka ɗauki alƙur'ani ka samu waje ka zauna kana karanta alƙur'ani ba. Aya ɗaya ka karanta, shafi ɗaya ka karanta, izu ɗaya ka karanta, izu 10 ka karanta, izu 60 ka karanta.
Wala ta'maluna min amalin, ba wani aiki da zaka fara, wanki ne ko guga ne, faskare ne ko noma ne, illa kunna shuhudan alaikum idh tufiduna fihi. Allah ya ce face muna kallon duk abin da kuke lokacin da kuka fara wannan aiki. Illa kunna shuhudan, illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah ya ce muna halarce, muna ji, muna kallo. Lokacin da ka fara karatun Qur'ani, Ubangiji na kallon ka. Lokacin da ka shiga ofis, Ubangiji na kallon ka. Abinda ake tattaunawa, Ubangijinka yana ji. Lokacin da ka fara neman aure, Ubangiji yana ji, yana gani. Lokacin da kuka kutsa ma wannan aikin, Allah sai ce wa ma ya'zubu ar-rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Allah ya ce ba zai taɓa fakuwa ma Allah ba, a ce Allah bai san da shi ba, daidai da ƙwayar komayya a cikin ƙasa ko a sama, wala asgara min zalika wala akbar. Allah ya ce abin ko ya kasa ƙwayar komayya ko ya ɗara ƙwayar komayya, illa fi kitabin mubin. Allah ya ce yana cikin lauhul mahfuz. Duk abin da waɗannan ayoyi suke nuna mana jama'a shine duk abin da za mu yi, mu yi don Allah. In ma ba don Allah kai ba, ya sani ko bai sani ba? Ya sani.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Idan wani ya zo wucewa ko wata mata ta zo wucewa, sai ka ɗan kyallara sai ka dawo, ana zaune a cikin mutane ba wanda ya ganka. Allah ya ce wannan matan da ka kalle tan, Allah ya ce na ganka. Ya'lamu kha'inatal a'yuni, kallo na haramci da ake ɗan fisga a yi a saci mutane. Wa ma tukfi sudur, Allah ya ce ni abin da zuciyarka ma ta ɓoye na sani. Allah ya ce balle kallon mata, balle kallon abin da Allah ya haramta. Jama'a mun fahimta? Duka abin da wannan yake nuna mana shine mu zan masu tsoron Allah, ya zan zahirinmu yayi daidai da baɗininmu a wajen kiyaye dokokin Allah. Luqmanul Hikma wata ran yake gaya ma ɗansa, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin.
يا بني إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Luqmanul Hikma ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi. Daga cikin kalmomin da ya gaya mishi, ya ce mishi ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, innaha haɗin nan ya udu ilal kasla hasana aw sayyi'a. Innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, haka ne? Allah ya ce in ka je ka aikata aiki mai kyau ko mai muni, girman aikin daidai da ƙwayar komayya ne, fatakun fi sakratin, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, idan aikin da ka aikata daidai da ƙwayar komayya yake, ƙwayar komayya ido baya iya ganin sa kai tsaye. Fatakun fi sakra, wannan aikin da zaka aikata sai ka je ka samu kurman dutse ka huda, sai ka shiga ciki, sai ka kule kanka, sai ka aikata abin da ka aikata. Aw fi samawat, ko kuma ka haura sama nesa da mutane. Aw fil ardi, ko ka tona ƙasa ka shiga ka rufe ka aikata aikin. Ya ati bi Allah, ya ce mishi ɗana wallahi ranar alkiyama Allah zai zo maka da wannan aiki. Allah zai zo maka da wannan aiki. Inna Allah latifun khabir, Allah mai zurfin ilimi, ya san komai cikinsa da bansa. Saboda haka duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka yi abin don Allah. Mutane ne kake iya bambanta abin da suka gani da abin da ba su gani ba, abin da suka ji da abin da ba su ji ba, amma shi Allah duka ɗaya yake a wajensa. Da abin da aka bayyanar da abin da aka ɓoye a wajen Allah duka abu ɗaya ne. Abin da ba a bayyanar ba ma, abin da ba a fitar da shi ba ma, Allah ya sani. Me yasa? Innahu alimun bi zati sudur. Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan mutane. Jama'a muna fahimta? Wannan zai ba mu dama duk abin da za mu yi, mu yi shi don Allah. Duk abin da za mu yi, mu yi shi don neman fiskar Allah, mu yi shi don neman yardan Allah.
Mutane ba da ka iya gamsar da su ba, kuma ba da ka iya burge su ba. Mutane ba da ka iya gamsar da su ba, ba za ka iya burge su ba. Ya wahala, ya ɗauki ɗawainiyan da bai san ran da zai gama ba, wadda ya ce yana so ya gamsar da mutane. Duk abin da ka tashi ka yi shi don Allah, in ba da ka yi ba ka bar shi don Allah. In da ka yi ka yi shi don Allah, in ba da ka yi ba ka bar shi don Allah. Allah ya ce, ala ya alamu man khalaqa. Yanzu wadda ya yi halitta a ce ba zai iya sanin komai da komai ba. Waɗansu malamai suka ce, ala ya alamu man khalaqa, yanzu wadda ya yi halitta, ma'ana Allah, a ce ba zai san halittansa ciki da bai ba. Ai kai ko ba a ce maka abin da ka ɓoye Allah ya sani ba, tun da shi ya yi ka, ai ya kamata a ce kai ma ka san ya sani. Yayi zai yi ya ƙera ka kuma ya barka da wata dabarar da za ka iya ɓoye mishi wani abu, zai yiwu? Ala ya alamu man khalaqa, Allah ya ce yanzu Allah bai san abin da ya halitta ba, a ce ba zai san abin da ya halitta ciki da bai ba, ya san. Kuma idan ka dubi Alkur'ani, idan ka dubi sunna, idan ka dubi fitira da Ubangiji ya fitirci mutane a kai, kai ka san Allah ya san mutane cikinsu da bai. Ka dubi dokoki na musulunci, duk dokar da aka daga, duk dokar da aka daga, ka san banda wadda ya san mutane ba wadda zai ajiye musu wannan dokar. Ka taba jin an yi wani taro na manyan malaman duniya domin gyara ma dokokin Ƙur'ani? Amma yanzu dokokin ƙasa wani abu na faruwa ma abun babu shi a doka tukunna, sai an zauna an sake nazari. Ko kuma dokar yadda ta ba da saƙon akwai matsala, sai an mata gyaran fiska. Saboda haka dokokin ƙasa kullum a cikin gyaran fiska ake musu. Akwai da isa gyara dokar Allah? Ba zai gyaru ba, saboda an yi ta matuƙa wadda take cike da hikima. Kana karanta Alƙur'ani, kana karanta Alƙur'ani, kai ka san Ƙur'ani Allah ya saukar da shi. Duk mutane ne suke damuwa a ranmu, wai wannan ayi karatu ya ce a'a da shi ake yi da to dama Ƙur'ani masu tafsiri ba daga ana tafsiri tafsirin wata ran mai tafsirin ma in yayi ayoyin zai ji su a jikinsa ne, sai dai ya shanye kawai ya tashi ta. Ai Qur'ani kan da kowa yake yi, akwai wanda Qur'ani shi ba yi da shi, ba wanda Qur'ani ba yi da shi. To yanzu kai ina ma amfanin wa'azin da ba a yi da kai? Wa'azin da ba a yi da kai me amfanin sabon ka? Babu. Ai ana yi da kai shine wa'azi ko majalisi na ilimi. Ka damu da zuwa majalisin da ake faɗan irin abun da kake yi, kar ya zama kawai na mutane ake faɗa, kai baka jin irin naka. Me za ka ƙaru da shi? Inda ka san ana faɗan irin abun da kake yi, ka je ka shanye ka zauna, za ka dace da shirya. Kar a ce in ka ji abu ya shafe ka shikenan to ka daina zuwa, za ka je ka nemi inda ake yi da wasu. Ka san ayoyi masu daɗi shine waɗanda ake yi da wasu, a nan ake kabbara. Haka ne? Har ma ka taɓa ganin wanda aka yi da shi ya kabbara? In an taɓa wani ne sai ka ji an cika masallaci da kabbara. Haka ne? Wani daga cikin masu mulki da aka yi wanda ya gabata yana daga cikin azzaluman shugabanni masu kama karya, al'imamu Muslim ya rayu da shi. Wata rana sai ya gayyaci Imamu Muslim. Bayan Imamu Muslim ya je sun gaisa, sai ce kamun nasiya. Sai ya dinga ruwan hadisai da ayoyi na zalunci, babu kyawu, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, la tu'addunna al-huquqa yawmal qiyama. Yayi ta ruwan hadisan zalunci da kama karya. Ya gama, yalla ko ya shirye, ya ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Suka yi ban kwana ya tafi. Bayan kwana biyu sake cewa kira mishi Imam Muslim ya zo. Ya zo ya ce Yau ma na kira ka ne kamun wa'azi. Ya dinga ruwan ayoyin zalunci, hadisan zalunci. Ya ce ya dai malamin nan ya shanye, aka rabu. Ya sake kiransa na uku, ya ce kamun wa'azi, sai fara dawowa kan zalunci. Ya ce mishi, kai wai ba ka da wani wa'azi ne sai na zalunci? Ya ce to ranka ya daɗe, me amfanin da ya ta maka wa'azi akan abin da ba ka yi? To kullum da kai ake jami'i, kullum kuma zo in ce maka don Allah ka dinga yin jami'i, sai kuma a dubi ta ina ne kake da rauni sai a zaburar da kai. Duk wanda zai shigo masallaci zai same ka a sahun gaba, da kai za a yi sallah a sallame, kai na filfili kuma ka tafi. Sai ka ce in ma nasiha, sai na ce to ka dage da zuwa masallaci da wuri, ka dinga zuwa kana samun sahun gaba. Haka ne ko ba ka ba? To amma in muka ga ta wani waje kuma ka dan bauɗe, to sai a ɗauko wancan wa'azin. To haka ake wa'azi. Ba ka ganin idan annabi ya zo sai ya dubi mai mutanen suke na ɓarna sai ya fara wa'azi a kai. Idan bautan wani Allah suke sai ya yi ta kira akan tauhidi, in bid'a suke a kira su akan sunna. Haka ake yi. Jama'a mun fahimta? To wani sai ya ce ai shi da shi ake yi. A to da kai ake yi mana, ai kowa ma da shi ake, an rama mu ma ai suna shafan mu ƙwarai kuwa. Ƙur'ani ba yadda za a yi ka karanta ka yi bayani in don Allah ne a ce bai shafi kowa ba. To da aljanu ake yi ba da mu ba? Ai da mu ne, su ma ana yi da su. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu gyara. Ala ya alamu man khalaqa. Allah ya ce yanzu Allah ba zai san abin da ya halitta ba? A ce shi ya halitta abun, kuma a ce bai san abun cikinsa dabansa ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wa huwa al-latiful khabir. Allah mai tausasawa ne, Allah mai ilimi ne akan komai da komai. To sai Allah ya ce
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda. Allah shine wanda ya shimfiɗa muku wannan ƙasan zalulan, horarriya. Horarriya shine Allah ya horar da ita, ma'ana ya ba ta izini ta karɓi ɗawainiyar mu, kar ta yi tutsu. Ka san komai idan Ubangiji yana so ka more shi, to sai ya hore maka wannan abun. Jama'a mun fahimta? Shi yasa ya ce idan ka hau kan jaki, ko ka hau kan doki, ko ka hau kan raƙumi, ko ka shiga mota, Allah ya ce ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abin hawan, ba mu zan masu iya sarrafa shi ba in ba don horewan Allah ba. Idan ba don horewa na Allah ba, ka kalli bujumi da kyau, yayi kama da ka kama shi ka yanka shi. Idan ba don horewan Allah ba, ka kalli bujumi, ka kalli kanka, a ce ku biyar da ku je ku danne shi ku yanka, kai kaga yayi kama da mutum biyar su danne shi su yanka? To mutum uku sai su yanka guda 100 a rana ɗaya. Horewa ce ta Allah. Yadda kaga ake cewa a'a ayi zanga-zanga, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, inda shanu yanka su da ake, Allah ya ba su baiwan su yi zanga-zanga, akwai wanda isa ya fito? Babu. Horewa ce ta Allah. Yaro ɗan ƙarami shekara 10 sai ya yi kiwon guda 100. To saboda mu amfane su, Ubangiji sai ya hore su. Jama'a mun fahimta? Ka dubi raƙumi da yadda Ubangiji ya hore shi, ka dubi waɗannan dabbobin da yadda Ubangiji ya hore su, ka dubi doki da ƙarfinsa, yaro ɗan shekara 10 sai ya hau ya yi ta tsala mishi bulala, wadda dokin shi kaɗai zai iya kashe gidansu duka. Haka ne ko ba haka ba? Horewa ce ko ba horewa ba? Horewa ce. Mata da kake ganin su a cikin gida, mun ajiye su a cikin gida da sauransu, horewa ne na Allah. Ka zo kawai idan kai wa'yansu faɗa, kai wani zazzara ido, ta koma tana kuka. In ba dun horewa na Allah ba, ita ma yadda kake buɗe ido haka aka yi ta tana buɗe ido, zaman auren zai yi? Ai za a yi ta dan ai wata ma ta kaka za ta yi. To amma Ubangiji sai ya sa ta ji kai ɗin mijinta ne, tana fargaban makamarta ne, in ma za ta yi sai dai kunkuni kunkuni, tana tsoro.
To kwarjininka aka sa mata ta dinga ganinka wani mai kima, wani yallaɓoi, wani babba babba. To daga inda ka sa ta a gaba da cutarwa, to Ubangiji sai ya walakanta ka. Haka ne duk yanka wannan kaga yanka, Annabi ya hana duk abin da za a yanka. Annabi ya yi doka kar a bar abun ya ga wukan da za a yanka shi. Doka ne a musulunci. Kaza ne, sani, wukar da za a yanka ta Annabi ya hana a barta ta gani, kuma ya hana a bar 'yar uwarta ta ga ana yanka ta. Saboda haka sai an kwantar da ita, wukan ko dai yana ɓoye ko yana aljihu ko yana komai, sai an kama kan an kwantar da shi, sai a ɗauko a yanka. Ka je ka ga yadda ake yanka kaji. Kai sai ka ɗauka, kai sai ka ɗauka ba yankan musulunci ake musu. Papat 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 papat, haka ne, haka ne, haka ne. Yanka addini ne, addini ne. Musulunci ya zo da yaya ake yanka. Yanka yana cikin littafi, karantawa ake a koya, ba da ka ake yanka ba. Yaya za a kwantar da ita, yaya za a yanka, waɗansu jijiyoyi za a yanke, duka yana cikin karatu. To wata za a yanke ta, mutuwan za ta ƙarasa ne a ruwan zafi. Haka ne ko ba haka ba? Eh, ka gani? Mu ji tsoron Allah. Duk abin da ya kamata mu gyara, mu gyara. Duk abin da ya kamata mu yi daidai, mu yi daidai. To Allah ya hore mana ƙasa, ga ta ya shimfiɗa mana ita. Sai a yi bene hawa 100 kuma ta karɓa. Tireloli su yi ta yawo a kanta ta karɓa. Komi da ku yi, Allah ya hore ta, ya ba ta izinin ta karɓi wannan yanayi. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan. Allah shine ya sanya muku wannan kasan horarriya, famshu fi manakibiha. Allah ya ce ku yi ta yawo a sasanninta, fa kulu wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah. A tafi fatauci, a je nema. Allah ya ce a nema daga arzikin Allah. Duk inda zaka bi Allah ya hore hanyoyi, daga nan ya ƙulla nan. Ka ɗauka gayya aka yi aka ce a sare hanya daga Bauchi zuwa Kano. Waja'ala lakum fiha subula. Allah ya ce na samar muku da manyan hanyoyi wadda daga gari kaza, waje kaza, ƙasa kaza, har ta sama haka hanyoyi suke zuwa ko ina. Allah ce domin ku yi rayuwa a cikin aminci. Yana buƙatar godiya ko bai buƙatar godiya? Famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sasanninta, a yi kudu, a yi arewa, a yi gabar, a yi yamma, a lalleka. Wa kulu min rizqihi, Allah ce ku ci daga arzikin Allah. Abinda Allah ke so ku kiyaye addini. Idan abincinka na nan, ka zauna a nan. In abincinka na Kano, ka je Kano. In abincinka na Lagos, ka je Lagos. Idan abincinka na Port Harcourt, ka je Port Harcourt. Amma a tsare addini da kyau. Allah ya ce wa ilaihin nushur, tara bayi da mai da bayi duka na ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duka in an tattara kowa da kowa za a mai da shi ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.